Allah ya ji kan Malam Idris, ya faɗi magana suka yi masa ca, ba sharrin da basu yi ba da ƙazafi.
Ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wai za sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa.
Kaga allazi tawalla kibrahu, wanda shi yafi kowa shegantakar. Wannan tsoho yau abin da ya jagoranci mutane da shi da ire-irensa a wancan lokaci, suka ce Malam Idris ya yi ridda, a je a ƙona masallacinsa, a yi kaza, maƙiyin annabi ne, ya ce ko annabi. Wani ɗan tsamage ya fito ya ce wai ka ce ko annabi wai kafirci ne.
Ko annabi, wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka neman sa, annabi ne zaka ce masa ko la ilaha illallah.
Wai ga tsoho ya ce ko annabi.
Allah subhanahu wataala shi kadai muke bauta, ba wanda ya isa bauta masa. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani.
Wannan maganar ba ita Ahlus Sunna suke ta yadawa ba? Ba a bautawa kowa sai Allah. Ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko bawa ne daga cikin bayi na gari, bai da haƙƙin a bauta masa. Allah kaɗai ne mai haƙƙin a bauta masa. Idan muka faɗi wannan muka ce ko annabi, sai su ce wai an zagi annabi, an wulaƙanta annabi.
Ni Muhammad Nuru Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari, yawa na janye ita kalmar da ta kawo cece kuce.
Amma tsoho ya fito ya danna ribas lamba 100, wai ya ce ya janye. Ai kun riga kun makara. Ba dai ba ku shirya ba kuka fito social media, ai tifka da warwara ba ku fara ta ba. Abu ɗaya za ku yi in kuna so ku zauna lafiya: ku fito ku roƙi gafarar Allah da yafiyar Malam Idris. Sharrin da kuka yi masa da ƙazafin da kuka yi masa. Tun ba a je lahira ba Allah ya kama ka tsoho, ya matsi bakinka a social media a kan mumbari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan shine tauhidi, wannan shine addinin musulunci. Wannan shine tauhidi.
Tsokacin Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan game da ƙaddiyar marigayi Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ma abin da ya biyo baya daga bakin malamin ɗarikar Tijjaniya Malam Nura Arzai, wanda Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya tsokaci kamar haka.
Kar su zo su ce maka ai ana ganin annabi, da haka ana ganin Shehu Tijjani ma. Yanzu wani shashasha makaryaci dan makaryaci da ya fito a satin nan, wanda ya gaji ƙarya abin kunya, tun babanka bai mutu ba gizo kai ka gaje shi, yace wai Shehu Tijjani wai har abincin gidansa annabi ne yake faɗan me za a girka, har kayan sawansa wai annabi ne yake ce masa sa riga kala kaza, saboda tsabar rainin hankali. Dan Allah, a cikin wannan magana wulaƙanta annabi ne ko girmama shi? Annabi ne yake faɗar abincin gidan Shehu Tijjani. Haba, saboda tsabar wulakanci. Yanzu ko kai ne a gidanka, idan ayyuka suka yi maka yawa, kana faɗar me za a girka? Ka wuce wannan, ka girmi wannan. Sai dai ko kai wa mata timetable, ko kuma su su rinka kintatar abin da suka ga ya dace su ne maka, saboda ka girmi wannan. Amma ƙaramin mutum shine yake faɗar me za a girka, boyi boyi shi yake wannan. Amma saboda wulakanci da mutanen nan suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai Shehu Tijjani ma wai annabi ne yake faɗan me za a girka a gidansa. Kawai ka fito ka ce mana Shehu Tijjani shi yake aiken annabi ya masa cefane, haka kuke so ku ce. Wannan shine lazumin maganar. Kamar kai ne ka ce da yaronka, je ka ce su yau ai mana dan wake. Ai wulakanci ne wannan, wulakanci ne. To Allah yana kunyata waɗannan mutanen cikin ƙanƙanin lokaci, saboda alƙawarin Allah ne. Duk mutumin da zai ɗau addini wasa, sai Allah ya masa tsara, sai bayi sun gane shi. Ya rage in zaka bi shi akan shirmansa ka bi shi. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya an bayyana. Mu ba mu ɗauki addini wasa ba, addini gaske ne, bakin rai bakin fama.
Allah ya ce wa zaril ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Da haka Allah cikin ƙananan lokaci ba abin da za mu yi masa sai godiya, yadda yake fito da abubuwan da muka daɗe muna faɗa ana gani a bakin waɗannan mutanen. Idan da ne muka karanto a Jawahirul Ma'ani muka faɗa, sai su ce ƙarya muka yi musu. Amma gashi su da bakin su suna faɗa, social media yana tallatawa ana gani. Yanzu shekarar 2023, Allah ya ji kan Malam Idris, ya faɗi magana suka yi masa ca, ba sharrin da basu yi ba da ƙazafi. Kaga allazi tawalla kibrahu, wanda shi yafi kowa shegantakar manya da kayan yara, irin kirarin da Bahaushe yake wa Nasara, yace asara Nasara asarar duniya, manya da kayan yara. Kuna jin tsoron yaran gari, manyan gari na tsoron ku. To wannan tsoho yau abin da ya jagoranci mutane da shi da ire-irensa a wancan lokaci, suka ce Malam Idris ya yi ridda, a je a ƙona masallacinsa, a yi kaza, maƙiyin annabi ne, ya ce ko annabi. Wani ɗan tsamage ya fito ya ce wai ka ce ko annabi wai kafirci ne. To ya ga tsoho ya ce ko annabi. Wannan maganar ba ita Ahlus Sunna suke ta yaɗawa ba? Ba a bautawa kowa sai Allah. Ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko bawa ne daga cikin bayi na gari, bai da haƙƙin a bauta masa. Allah kaɗai ne mai haƙƙin a bauta masa. Idan muka faɗi wannan muka ce ko annabi, sai su ce wai an zagi annabi, an wulaƙanta annabi. Amma tsoho ya fito ya danna ribas lamba 100, wai ya ce ya janye. Ai ka riga ka kus, ai kun riga kun makara. Ba dai ba ku shirya ba kuka fito social media, ai tifka da warwara ba ku fara ta ba. Kuma dole uwan naki wannan magana da ahli sunna suke faɗa gaskiya na nan a mafaɗarta. Duk inda za a je a dawo, wallahi sai kun dawo waɗannan kalmomin da muke faɗa, sai dai in ba addinin gaskiya za ku yi ba. Sai dai in ba addinin za ku yi ba. Amma in dai addinin za ka yi, to wannan shine hanyar addinin. In za a kaɗaita Allah da tauhidi, sai an kore masa tarayya da kowa. Daga kan annabawa ake ɗauko lissafi, mala'iku, kowa da kowa, ba a bautawa kowa sai Allah. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta wa idza ista'anta fasta'in billah. Wannan shine tauhidi, wannan shine addinin musulunci, wannan shine tauhidi. Abu ɗaya za ku yi in kuna so ku zauna lafiya: ku fito ku roƙi gafarar Allah da yafiyar Malam Idris, sharrin da kuka yi masa da ƙazafin da kuka yi masa. Tun ba a je lahira ba Allah ya kama ka tsoho, ya matsi bakinka a social media, a kan mumbari, ka faɗi kalmar da Idris ya faɗa kai masa ita. Ba don ku haɗa shi faɗa da wawayen cikinku, amma ƙarya kuke, ku kun san abin da ya faɗa gaskiya ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Da haka wallahi ku sani azzalimai ne ku, kuma Allah madaukakin sarki baya ƙyale azzalimai. Abin da muke faɗa na tauhidi shine addinin gaskiya. In ba za ku yi ba, ku je ku yi shirkar ku. Amma wallahi in dai tauhidin za ku yi, dole sai kun dawo kan wannan turbar. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Da haka a cikin kankanin lokaci Allah yana ta nuna yadda da'awar sunna take akan daidai.
Ai mata sharri, ai mata kage, dole a dawo kanta. Ai mata sharri, a juya wa malamai magana, dole a dawo kan maganar su. To ita gaskiya haka take. Gaskiya tana nan a makwafinta. Kuma shi yasa abin da yake nuna maka gaskiyar Ahlus sunna, zai wahala ka ji Ahlus sunna ya faɗi magana kuma ya dawo ya ce ya janye, saboda mu kafin mu faɗi maganar sai mun san dalilin sannan muke faɗa. Ba shatar faɗa muke ba sannan mu tafi neman dalili. Ka'ida ce malamai suka faɗa: istadil thumma ataqid. Ka samu dalili sannan ka kudirce aqida, amma la ta'taqid thumma istadil. Kar ka fara ɗaukar abu a matsayin aqida ka sannan ka tafi neman dalili, sai hujja ta ba da kai. Da haka Ahlus sunna duk abin da zai gaya maka, kafin ya faɗa sai ya ce ga hujja, ga dalili. To ita ko hujja da dalili ba a baya in an kama ta. Kuma a ce an dawo an janye, a mu ba mu an dawo mun janye, a'a, ba kuma cewa muka yi mu ma'asumai ba ne, amma dai tafarkin sunna, aqidar Ahlus sunna, ba a gaba ai baya. Amma Ahlus sunna zai iya kuskure, ba ma'asumi ba ne, amma aqidar wancananka ita ce kwan gaba kwan baya. In mu ne muka faɗi magana su ce kin annabi ne, su kuma in suka zo suka faɗa sai su ce sun janye, sun ji wuta. Wuya kenan, wuya mai sa tsoho ya janye. To gwanda ma tsoho in zaka jajjanye tun daga duniya ka jajjanye, wallahi tun da sauran lokaci. Amma in ka kuskura ka gangara lahira a haka, zaka je inda ba a janyewa, wallahi ba a janyewa. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla. Ba a kiyaye wannan lokacin. To da haka shine shak Imam Tahawi ya ce wa auha ilaihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Sheikh Fauzan ya ce auha Allahu ilaihi bidhalika al-makan ma auha. Allah yawa manzon Allah wahayi a wannan waje na abin da ya so ya masa wahayi. Wa kallamahu Allah, kuma Allah yawa magana da annabi. Wa lam yara Allah, manzon Allah bai ga Allah ba, li'anna Allah la yura fi dunya, domin Allah ba a ganin sa a nan duniya. Hadha al-mi'raj al-madhkur fi surati an-najmi, wannan shine mi'rajin da aka ambata a cikin ayoyin suratul najmi. To sai mu tsaya a wannan gaba saboda lokaci ya ja, in Allah ya kai mu sai mu tashi gaba ta 82. Fa sallallahu alaihi wa sallama fil akhirati wal ula.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.